Unity. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum. Hadiza Ahmad ke muku lale marhaban a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirinmu na Mahangar Unity. Shirin Mahangar Unity shiri ne da yake sharhi da nazari tare da tattauna da masana masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, haɗa da gayyato masu ruwa da tsaki a cikin shirin domin wayar da kan al'umma. Yau a cikin shirin mun samu baƙuncin ɗan jarida mazaunin cikin garin Jos mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, Malam Rabiu Abdullahi. Malam Rabiu, barka da kasancewa tare da mu a cikin shirin Mahangar Unity.
Malama Khadija, barkanmu da wannan lokaci. Masu kallo, assalamu alaikum.
To masu kallon mu, yau shirin namu kuma zai duba ne akan batutuwan da suka haɗa da batun yanayin da wato sabbin takardun kuɗi na naira 200, 500 da 1000 da Babban Bankin Najeriya bujiro da shi, wato ya sauya 'yan kwanakin nan. Wato yanayin yaɗuwarsa a cikin al'umma, musamman a nan cikin birnin Jos. Har ila yau shirin namu zai duba kan batun da Babban Bankin Duniya ya yi a cikin wannan makon na cewa wato sauyin takardun kuɗi zai iya jefa masu ƙaramin ƙarfi da ƙananan masana'antu cikin mawuyacin hali a Najeriya. Shirin namu kuma har ila yau zai sake duba akan batun ƙarancin man fetur da har yau ake fama da shi a ƙasar nan, duk da wato tsawatarwa ko kuma in ce dakatarwa da wato majalisar dokokin ƙasar nan suka yi wa kamfanin NNPC da ma kuma wato dillalan man, da kuma wani batu da ita hukumar DSS ta sake yi makonni 2 da suka gabata na cewa ta ba da awanni 48 cewa kamfanin NNPC da dillalan su wadata 'yan Najeriya da wadataccen man fetur ko kuma ta ɗauki mataki a kai. Wayannan su ne maudu'an da insha Allah yau a cikin shirin namu na Mahangar Unity za mu tattauna a kai. Malam Rabiu, kaji batutuwan da za mu tattauna. To da farko Malam Rabiu, za mu fara ne da shi wato batun yanayin da sabbin takardun kuɗi suke kewayawa a cikin al'umma, musamman a nan cikin garin Jos, kuma in ce a cikin jihar Plateau da ma ƙasa baki ɗaya.
To, na gode Malama Khadija. Masu kallo, assalamu alaikum. Kamar yadda kika yi shimfiɗa, waɗannan kuɗaɗe ne wanda na tabbata duk wanda yake bibiyan al'amuran yau da kullum da kafafen watsa labarai ya san cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ta bakin Babban Bankin Najeriya ko kuma ta hannun Babban Bankin Najeriya ta sauya fasalin kuɗaɗe, musamman ma naira 200, 500 da 1000, inda ta ambata a baya cewa hikimar yin hakan shine bayan an sauya su za a taƙaita yawan waɗanda suke hannu ko kuma suke kewayawa a tsakanin al'umma. Wato dai wannan dai wani ci gaba ne akan tsarin nan da tun kwanakin baya ko kuma tun gwamnatocin baya da suka shuɗe ake ta ƙoƙarin ya za a yi ya zama ana amfani da shi, wato taƙaita amfani da takaddan kuɗi a zahiri, ya zama ana amfani da fasaha wajen yin cinikayya da harkokin abubuwan da suka shafi kuɗi. To idan muka dawo kan doron batun da kika yi na cewa ya yanayin zagayen kuɗi ko kuma sabbin kuɗaɗen da aka sauya suke a tsakanin al'umma, musamman a nan birnin Jos. To a haƙiƙanin gaskiya za mu iya cewa kuɗaɗen nan ba su wadata a hannun mutane ba kawo yanzu, duk da cewa akwai wa'adi wanda ita gwamnatin tarayya ta hannun Babban Bankin Najeriya ta sanya na cewa 31 ga watan Janairun shekara ta 2023 mai zuwa za a daina karɓan tsoffin kuɗaɗen da aka sauya fasalinsu, ya zama kawai waɗannan sababbi ake amfani da su. To amma idan kamar yadda na ambata kuɗaɗen ba su wadata a tsakanin al'umma ba, wanda hakan ke nuni da cewa za a iya samun matsala na waɗancan ba su wadata a hannun mutane ba, waɗanda suke hannun mutane kuma ya zama ba a iya sun koma a cikin bankuna ba. Misali shine idan ka je cire kuɗi kawo yanzu, sai ka iya cire kuɗi naira 10,000, 20,000, 50,000 ma, amma ba za ka ga wani ko da ƙwalli ɗaya wani lokaci na sabon kuɗin da aka fasalta ba. Ko kuma ma in yi misali da kaina, ni kawo yanzu ban riƙe sabon kuɗin Ce wannan nawa ne, ko la'alla an ban, ko kuma na je banki ne na cire, har yau ban mallaka ba.
Baka mallaka ba, amma akwai al'umma da suka ɗan mallake ta.
Lallai akwai, amma kuma idan muka ce za mu ba da alƙaluma ko kuma hasashen waɗanda suka mallakan ko kuma suka riƙe, za ka ga cewa kashi 1 cikin 10 na kuɗaɗen har yanzu tsofaffi ne ake amfani da su tsakanin
To cikin kasuwan wa Malam Rabi'u, cikin kasuwanni fa, shin akan samu koda ba a banki ba mutum ya je siyayya ko kai siyayya a kasuwa a tashi baka canji a haɗa ma mutum da su wa'innan sababbin kuɗi?
To kawo yanzu dai ni na jejje kasuwa lokuta daban-daban, wanda kuma babu wani ban, har yau na ce ban mallaka ba. Sa'annan kuma idan muka duba kafafen watsa labarai, ina ganin tashar BBC ne ta yi hira akan wannan batu, inda ake tambayan waɗansu game da kuɗaɗen shiga hannayensu da sauransu. Da dama sun nuna cewa su kawo yanzu kuɗaɗen bai shiga hannunsu ba. Kenan dai ina ƙara jaddada batun cewa kuɗaɗen ba su wadata a hannun mutane ba, domin inda sun wadata a bankin zai zama wanda ya shiga banki ba zai fito ba, tunda har yau ana zuwa ana ajiye kuɗi a banki. Ya kamata duk lokacin da zai fito mu ga cewa in ka je cirewa, tunda so da dama an fi amfani da POS ne da sauransu, mashin, yawwa, shi wannan na'uran cire kuɗi na bankuna, ya kamata mu ga cewa adadin da yake fitowa daga bankin ya fi adadi, sun kasance sabbi ɗin, ba waɗancan tsofaffin ne suke dawowa hannun mutane ba.
Wato mashin ɗin cire kuɗaɗe. Eh, eh. To Malam Rabi'u, duk da dai cewa gashi nan yau kimanin kusan makonni 2 kenan tunda an fara raba ba da wannan kuɗi ranar 15 ga watan nan na Disamba. Gashi yau har mun kusa cinye shi watan Disamba, wanda shi kuma babban bankin ya yi batun cewa zuwa ranar 31 za a na watan Janairun da za mu shiga wannan wa'adi zai cika na wato ya zama an samu sauyayyen a hannu, wayancan kuma sun koma cikin banki.
Watan Janairu.
Shin kana ganin akwai yiwuwar wannan, ko kuma shin shi babban bankin ma ya shirya?
To Malama Khadija, zan iya amfani da kalmomi ko kuma bayanai wanda muka ji masana musamman akan abin da ya shafi tattalin arziki da tsare-tsare na ƙasa suke ambata cewa wa'adin da ita babban bankin Najeriya da ma gwamnatin Najeriya suka ɗauka domin gudanar da wannan shiri na sauya fasalin kuɗin da ma janye tsoffin kuɗaɗe daga hannun mutane da dakatar da amfani da tsofaffin ya taƙaita da yawa, wato ya yi ƙaranta sosai ta yadda lalle akwai buƙatar da in za a yi wannan shiri kar ya zama bagatatan, ya zama akwai wayar da kai kan muhimmancin mutane su je su ajiye kuɗaɗen a bankuna, su mai da tsofaffin wanda suke ajiye da su a gida. Sa'annan baya ga haka kuma akwai buƙatar cewa wa'adin ya fi haka domin mutane su san sun shirya ga wannan, domin gaskiya bisa ga dukkan alamu kamar yadda kika tambaya, ina ga kaman shirin ba a yi shi yanda ya kamata ba.
Mm. To Malam Rabiu, akwai wani tanadi kasancewar ƙasarmu akwai garuruwa musamman mazauna karkararmu, za ga karkara da yawa ba su ma da wani bankuna a gurin. Shin akwai wani tanadi da wato ita banki babban bankin Najeriya da sauran wato masu ruwa da tsaki akan al'amuran gudanar da kuɗi, tafiyar da kuɗi? Akwai wani tanadi da aka yi domin waɗannan mutane mazauna karkara inda babu bankuna domin zuwa su ma can a ga cewa kuɗaɗen hannunsu sun koma bankuna?
To Malama Khadija, kukan da masana suke yi ko kuma masu sharhi akan al'amuran yau da kullum suke yi shine gazawar gwamnatin tarayya ta hanyar babban bankin Najeriya wajen yin tsarin da zai tafi da kowa da kowa. Tabbas ina jin wani masani mai yin sharhi akan al'amuran yau da kullum yana ambata cewa da dama daga wasu daga cikin shugabanni sukan zauna ne kawai a ofisoshinsu su ya su da waɗanda suke kusa da su ba tare da duba menene zai je ya dawo ba kuma ya al'amuran rayuwa ke gudana na talakan Najeriya kafin su ɗauki wani mataki akan wani abu ba. Domin kuwa ya ambata cewa ya ci gabanmu yake game da abin da ya shafi fasaha ta zamani wanda ake so ya maye gurbin amfani da naira a zahirance wajen yin cinikayya da harkokin kasuwanci. Shin ci gabanmu ta kai mu yi wannan ko a'a ya kamata ne a fara da wasu yankuna na ƙasar in ya so a hankali a hankali har a zo a kai ga wannan karkara? Lallai tabbas waɗannan abubuwa ne da ya kamata a ce an duba su an ga shin tsarin zai yi aiki.
Kamar yadda kika ambata, mu koma karkara da yawa. Ina ganin akwai wani abokina, ina gani, ina bin shi a shafin shi na Facebook. Abin da ya wallafa shi ne, ba zan ambaci sunan garin ba.
Na'am.
Ya ce, "Don Allah muna kira ga sanatocinmu da 'yan majalisunmu na dokokin tarayya, wakilai kenan, su yi ƙoƙari su kawo mana banki cikin gundumarmu."
Mm, mm. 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 Mm.
Domin kuwa yana wannan kuka ne saboda me? Ba su da banki.
Ba su da banki a wurin.
To idan aka ce babu banki a waje, ina batun maganan kawo kuɗaɗen sabbi?
Kawo kuɗi. Kuma so ake sai sun tashi daga ƙauyukansu sun yi wani tafiya dogon.
Ya ce ko dan mu iya gyara kurakuran da asusun ajiyan bankinmu suke da shi, a taƙaita wa al'ummar wannan yanki irin wahalhalun da suke fuskanta. Na biyu, idan abin maganan cashless policy ɗin nan ya tabbata, wato
Eh, wato maganar rage amfani da takardun kuɗi a zahirance.
idan ya tabbata, ya zama mu ma an dama da mu, ya zama za ka iya zuwa banki ko ta hanyar katin cire kuɗi ka je ka yi transfer ɗin kuɗi, ko kuma a'a akan wayanka ka yi, ko kuma idan ka samu wata matsala za ka iya tafiya ka je ka kai kukanka domin a gyara maka wannan.
Malam Rabi'u, za mu dawo kan wannan batu na taƙaita wato amfani da kuɗaɗe na zahirance. Amma ka yi batun cewa shuwagabanni, wato masana sukan ce wani lokaci shuwagabanninmu kawai sukan zauna ne su tsara abu ba tare da tuna wato mutanenmu da suke karkara da su.
Ko kuma yin tuntuɓa da bincike ma na.
Yawwa, to ina wakilanmu na jihohi da wato kantomominmu ko kuma ciyamomi na ƙananan hukumomi da ma irin wanda za a ce kansilolin gundumomi da sauransu. Menene aikinsu a zahirance na ganin cewa kukan al'umma ya isa ga shuwagabanni?
To a zahiri dai wakilci ne.
Na'am.
Idan muka duba tun daga matakin abin da ya shafi kansiloli na yankuna ko kuma mazaɓu da wanda su ne suka fi kusa da al'umma.
Na'am.
Wakilci ne domin idan suka je suka haɗu da shuwagabannin ƙananan hukumomi, za ka ga cewa an samu abin da ake kira council ne, ko kuma wata majalisa ta wakilai waɗanda suke wakiltan al'umma.
Mm.
Sa'annan idan muka bar wannan matakin na ƙananan hukumomi muka je majalisar dokokin jihohi, za ki ga cewa mazaɓu ne waɗanda aka yi inka su daki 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 su ma domin su je su wakilci al'ummansu a matakin waɗannan mazaɓu nasu a matakin jiha.
Mm. Mm.
Sa'annan akwai 'yan majalisun dokoki na wakilai waɗanda sukan tafi domin wakiltan wannan jihan daga mazaɓunsu, ya zama dai gwamnati ana yi tare da su.
Mm.
Sa'annan akwai majalisar dattawa waɗanda su ma su ne manya daga cikin wakilai na al'umma ɗin. To idan muka duba ga ayyukansu, ayyukansu shine dama ya zama kukan da al'ummansu suke da shi, la'alla na damuwa ne ko kuma a'a buƙatar wani abu suke yi, ya zama an iya sama musu waɗannan biyan buƙata game da wannan kuka. To amma a haƙiƙanin gaskiya idan muka dawo doron tambayan, za mu ga cewa a su lokuta da dama su 'yan majalisun nan ko kuma wakilai na al'umman a matakan sukan bar abin da ake kira jaki su koma dukan taiki, ko kuma abin da ya kamata su yi ba shi suke yi ba, sukan koma ne su ɓage da yin wasu abu waɗanda su zai amfana, wanda hakan a lokuta da dama mun ga yanda masana suke yin, musamman ma ƙungiyoyi na masu ƙoƙarin kare haƙƙin dimokuraɗiyya da kuma tabbatar da ci gaban al'umma suke yi na nuni da cewa buƙatar da ya kai su wannan wajen ba shi suke ba a lokuta, sai su ɓige da duba menene muradin kawunan kansu tare da ƙoƙarin azurta kansu, wanda ba haka abin ya kamata ya kasance ba.
Mm. Yawwa. Mm. Madalla. To Malam Rabi'u, bari mu koma kan batun shi da ka ɗauko na taƙaita amfani da su wannan takardu a zahirance. Shin kana ganin ƙasa kamar Najeriya, duk da ƙasashen da suka ci gaba sun daɗe da wannan, kuma a himmace gwamnati tana ganin cewa mu ma mun kai mu fara, amma kana ganin wannan abu zai iya yiwuwa a ƙasar nan a ɗan taƙaitaccen lokacin nan da ake tunani?
Gaskiya a nawa fahimtar da kuma yanayin yanda abubuwa suke gudana, zan iya cewa a'a. Dalilai kuwa su ne zan iya jero su har zuwa lokacin da kika ce min in dakata mu je ga wata tambaya. Na farko, mu duba shin wutar lantarki da muke da shi,
Na'am. Mm.
a ina aka tsaya game da batun wutar lantarki? Har yanzu akwai ƙauyuka Da garuruwa da za ki je ba su samun da to mu ce birane su suna da damar da ƙila za a iya siyan janareto domin aiwatar da wasu abubuwa a samu wutar lantarkin, ko kuma a'a a dasa wannan na'urori na sola wuta, yawwa.
Da ma manyan birane. Mm. Na'am. Sola wato mai aiki da rana.
To amma ƙauyuka nawa ne da wasu garuruwan ba ƙauyuka akwai waɗanda dilim suke babu ma wutan.
Sosai da sosai.
Sa'annan akwai kuma garuruwa wanda ba su samun wutan a cikin awanni 24, ba su iya samun rabin hakan, ba su iya samun awanni 12 na wutar lantarki, wanda duka waɗannan abubuwan da za a muke tunanin aiki da su, za mu ga cewa abu ne waɗanda suke buƙatan wutar lantarki na dindindin domin gudanarwa.
Mm.
Misali bankunan. Sa'annan idan muka bar wannan maganan wutar lantarki, mu je ga batun abin da ya shafi bankuna. Shin bankunan sun wadata? Ki koma baya ga batun da na saki na ƙorafin da wasu ke yi, sai sun hau abin hawa sun tafi wani waje kafin su iya samun bankunan da za su aiwatar a buɗe asusu ne, gyara wani kuskure ne a sunansu, sun tura kuɗi ne bai sauka ba, a'a kuɗin wani, abubuwa daban-daban.
Na'am. Babu bankuna. Eh.
Shi isa bankunan ya zama akwai cikowa, wanda wani akan ka ce mai ya je banki ma domin gudanar da wani abu ya gwammace ya haƙura ya je ya ci gaba da buga harkokin shi.
Mm. Gaskiya zai zama mai wahala. Sosai da sosai. Ko da a cikin birane ne ma ballantana wanda zai baro ƙauyensa.
Ko da a cikin birane. To kin ga wannan nawa na lissafa kenan a
Ka lissafa batutuwa biyu, wutar lantarki da su kansu ƙarancin su bankuna a cikin al'umma.
bankunan. Sa'an nan kuma akwai wayewar kai da ilimi tsakanin al'umma. Ni zan iya ɗaukan wayata in tura kuɗi, za ki iya. To amma a cikin al'umma kaso nawa ne waɗanda suke da wannan ilimin da wayewar kan yin hakan? Sa'an nan a al'umman, kar ki manta akwai waɗanda makafi ne.
Suna da haƙƙi kuma su ma 'yan ƙasa ne.
Su ma ɗin abin nan wane tanadi aka musu?
Na'am.
Baya ga waɗannan akwai dattawa waɗanda iliminsu bai kai wannan abin nan ɗin ba.
Na'am.
Wayewarsu ba ta kai haka ba. Sa'annan akwai ƙauyawa fituk waɗanda suna nan a ƙauye, idan ka ce mai ma ya je banki ko kuma maganar ajiya banki, shi tun asali ma bai san ma ta ina ma bai.
Bai ma yadda da wannan ba.
Yanzu idan muka ce za mu buga mu nemo alƙaluman yawan mutanen da suke da asusun banki, kina ganin za a samu miliyan 100 na al'ummar Najeriya cikin miliyan 200 da ake hasashen muna da su suna da asusun banki? To ya za a yi da waɗannan sauran? Saboda haka a taƙaice gaskiya ba mu shirya ba.
Na'am. Mm.
Amma na aminta da cewa da mun ɗauki abin mataki-mataki. Don da farko a yanda aka fara aka ce jihar Lagos, jihar
Babban birnin tarayya.
babban birnin tarayya Abuja da jihar Rivers mai headquarter a Port Harcourt da birnin Kano su fara.
Mm. Wato na'am. Mm.
Daga nan sai a sauko, sai a duba wata jiha wanda ta samu wannan.
Suka ɗan ci gaba, eh, sai a dawo gare su.
To ina gani da an bi wannan matakin da abin zai fi zama da sauƙi, domin idan wanda saboda harkan yau da gobe mutum za ka tafi Kano, in ka je Kano ka ga yanda ake yin harkan, wannan ci gaban zai iya sa ka yi sha'awan ka ga ka soma tunani ma kai, to ta yaya ne mu ma idan aka zo da wannan abin nan ɗin mu ma za mu samu wannan ci gaban.
Sosai da sosai. Abin zami sosai sosai.
Ina hira da wani masani akan abin da ya shafi fasahar zamani, yake nuna min cewa wata rana ya je jihar Legas sai ya yi sha'awan ya fito.
Mm.
Wannan shekaru da dama ne.
Na'am.
Ya yi sha'awar ya sayi kankana ya sha.
Na'am.
Da ya fito ya je, to kuɗaɗen da suke hannun shi manyan kuɗi ne.
Mm.
Da ya je wurin mai kankanan sai ya ce mata yana son kankana ne.
Wanda sai ya sauya. Mm.
Ta ce mai kaza ne, sai ya ciro kamar ya ciro 1,000.
Mm.
Ya sai kankanan 200, gashi ban canji, sai ta ce ba ta da canji.
Mm.
Sai ce to ni ina son kankana, ya zan yi in biya ki kenan? Kin san me ta yi? Sai ta ciro mai POS, ta ce kana da ATM, saka.
A'a. Eh. Mai kankana ma.
Saka a ciki, aka yi transaction. Ya tura mata kuɗinta, ya ɗauki kankana ya tafi.
Eh.
Wata rana ya zo birnin Jos ɗin nan
Mm.
yana so the same thing ya siya. Ya zo wucewa ya sai wani abu a wurin wani mai ɗan shago haka.
Mm.
Sai ya ga kuɗin kamar yadda na faɗa, shi yana da ATM, Wannan kuma ba shi da asusun ajiyan banki wanda zai tura mai kuɗin.
Ba canji. Kuma shi mai ma ɗan shago ne, ba ma kamar mai sai da kankana ba.
Shi kuma to sai kin ga bambanci tsakanin wayewa, yawwa.
Wayewa da ci gabar.
To akwai buƙatar gwamnati da ta ɗauki lokaci tana ci gaba da wayar da kan al'umma dangane da wannan tsari da muhimmancin shi da irin alfanun da mutane za su samu daga gare shi. Kar ki manta, daga cikin dalilan da ita gwamnatin tarayya ta babban bankin Najeriya suka bayar shine za a taƙaita amfani da kuɗin a zahirance, kuma za a yi amfani da wannan dama wajen daƙile matsalar biyan kuɗaɗen fansa da ma amfani da kuɗaɗe da dama a hannun jama'a wajen siyan maguɗin zaɓuka da sauransu.
Fansa, eh.
Zaɓen nan za mu yi shi a watan 2 da kuma watan 3.
A watan 2 insha Allah
Shin kawo wannan lokaci kuɗaɗen sun riga sun gama komawa ko a'a akwai kuɗaɗen har yanzu? Domin buƙatar da aka yi domin sauya kuɗin ba za a cin mata ba, za a iya amfani da kuɗaɗen matuƙar babban bankin Najeriya ya ce ok, 31 ga wata ba mu iya gama wadata al'umma da kuɗaɗe ba, bari mu ƙara kuɗaɗe.
za mu ƙara lokaci wanda ana hasashen yiwuwar hakan.
To kin gani buƙatar da aka sanya domin wannan muradin ba a cin mata ba.
Eh.
Sa'an nan kuma baya ga haka, idan muka yi gaba kaɗan za ki ga cewa su kansu masu karɓan kuɗaɗen fansan nan fa za su iya cewa ok, ai su a tura musu ta account, tunda mun gani so da dama akan tura ɗin, ko da ma za a kai musu cash ɗin za su iya cewa to kar ku kawo mana tsoffin, ku kawo mana sabbin.
A tura musu. Sosai za su sosai. Eh, kuma za su iya amfani ma da damar cewa da zarar kun sa hukuma ta sani, kamar yadda suke faɗa, za su kashe, kuma al'umma da dama don gudun kar a kashe nasu za su tura.
To kin gani kenan akwai matsaloli da dama a kewaye da wannan tsari, wanda idan muka dawo kan doron maudu'in da muke tattaunawa, ya yanayin kuɗaɗen a hannun al'umma yake da yaɗuwarsu, za mu ce to kawo yanzu fa za mu iya cewa ɗaya ne ba a samu buƙata ba ta cimma ba, duk da dai cewa sati 2 kenan ko kuma makonni 2 kenan da farawa, amma makonni 2 mu ƙara kwanaki 30 a kai.
Da yaɗuwarsu, eh. Bata tunda yau an samu kwana 13. Eh, kwana 30 da a ce ya fara wadatan nema ana haɗa da shi sosai, za a iya cewa akwai yiwuwar a cimma.
Kina zai wadata? To za mu iya hasashe. To ƙarshenta.
Shi ma kuma sai dai ko da ya wadatun yanzu, su mutanen karkara fa kuɗin nan bai ma fara isa gurinsu ba, kamar batun da muka yi. Sannan Malam Rabiu, ka tattaɓo batutuwan da za su iya kawo tsaiko ga wannan abun. Akwai wani babban batu na cewa ya kake ganin tasirin shi da illar da zai ma kasuwanci. Kasancewar mutanen da suke karkara fa ba zai yiwu ka je ka siyayya watakila a wani ƙauye kana so ka dawo, ga yanayin shi kan shi, wato ci gabanmu na na'ura mai ƙwaƙwalwa wajen tura kuɗin nan, za ka iya tura kuɗin ma ya kwana ko ya kwana biyu bai isa ba. Za ka je ka sare-sare ƙauyuka, ya kake ganin wannan zai kawo cikas wajen siyayya, cinikayya tsakanin masu ƙanana ƙanana, musamman ƙauyuka da birane?
To Malama Khadija, kin riga kin ambato matsalolin suna nan birjik.
Na'am.
Domin akwai sana'o'i daban-daban, duk da ba mu zo ɗayan maudu'in da kika ambata ba.
Eh, eh, za mu zo gare shi.
Muna da sana'o'i daban-daban. Akwai wanda shi yakan tafi ƙauye ne riga-riga ya je ya siyo awaki, tumaki ko shanu ko ma raƙuma, sannan ya lodo su a mota ya taho da su.
Mm. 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 Mm.
Idan ya je wurin Bafulatani a daji ko kuma a can wata riga, zai yi wa Bafulatani transfer ne na kuɗin? Sai ya ga kuɗin shi cash a lissafa a bashi. Shin an sa wannan a cikin tunanin ya za a yi wajen taƙaita amfani da kuɗaɗen? Sannan akwai wanda shi gona a ƙauyuka, yawancin gonakinmu za ki ga cewa mutanen da suke ƙauyuka su suke yin noma, sannan su siyar wa 'yan sari, su kuma su ɗauko su kawo su birane. Shin dukkansu suna da wayewar idan an yi ciniki da su a tura musu kuɗaɗensu cikin asusun ajiya? To kin ga kenan akwai ƙalubale daban-daban dangane da haka, kuma wanda zai shafi harkokin kasuwanci tsakanin al'umma daban-daban.
Akwai aiki ja, babban aiki. Sosai.
Baya ga haka, ba ma waɗannan ba, sannan akwai batun da ya shafi harkokin sufuri.
Na'am.
Yanzu kaya daga Legas za a iya ɗauka, a ce za a ɗauka aƙalla 500,000, 600,000, 700,000 daga can zuwa wani ƙauye.
Kawai. Mm. Mm.
Mun ji Daga nan za a iya yi wa direba ko kuma mai wannan mota wanda ya mallaki motan
Wato amfani da a tura mai kuɗi.
tura mai kuɗi cikin asusun shi. Ko ba haka ba? To amma wasu kuɗaɗen da suke riƙewa wajen tafiya a kan hanya domin kafin misali taki aka ɗauko kuma dole takin za a kai shi ƙauye ne. Kin gane abin da nake so in ce?
Na gane, na fahimce ka.
Wannan za a iya samun tsaiko a game da abin da ya shafi harkan kasuwancin, duba da cewa dole ana buƙatar kuɗin a hannu, kuma amma a wannan ƙauyen ba za a samu daman da za a yi wannan transfer ɗin kuɗin zuwa wancan abin nan ɗin ba. Dole mutum sai ya taso daga ƙauyen ya zo wani gari inda akwai inda banki zai iya yin wannan transfer ɗin da sauransu.
Garin da za shi. Banki.
To a tabbas gaskiya akwai ƙalubale da dama. Masana sun nuna cewa wannan tsari tsari ne mai kyau, amma ga ƙasashen da suka ci gaba suka kai wani mataki game da abin da ya shafi ci gaba. Najeriya tana kan tasowa, akwai buƙatar lallai masu hannu, masu ruwa da tsaki, abin da ya shafi gwamnatoci da sauransu, su yi ƙoƙari wajen haɓaka harkokinmu na yau da kullum tare da inganta rayuwar talakawan ƙasa ta yadda kowane tsari aka zo da shi, yauwa za a kai wannan, kuma idan aka zo da irin wannan tsarin tabbas za a amfana da shi.
Za a kai matakin da. To Malam Rabi'u, kaman ɗazu mun yi batun wato wakilci, masu wakiltar al'umma. Muna da ƙananan hukumomi a Najeriya sama da 700 a cikin ƙasa, kuma ko'ina akwai wakilci tunda akwai wato shugabannin ƙananan hukumomin nan kamar yadda ka zana ɗazu da su kansiloli da sauransu.
Mm.
Shin wani gudunmawa kake ganin za su iya bayarwa domin ganin cewa sun ja hankalin hukumomi a sama, wato shi babban bankin ƙasa da ma gwamnatin tarayya baki ɗaya, domin nuna musu hali ko kuma haɗarin da al'umma za su iya faɗawa a daidai wannan takaitaccen lokacin?
Mm. Malama Khadija, ba za mu ce ba su yin iyaka ƙoƙarinsu ba, duk da cewa wani lokaci sai surutan ko kuma ƙorafi ya yi yawa sai ka ga an bijiro da batun a gaban majalisar, ko ma wacce ce, a matakin jiha ne ko ƙananan hukumomi ko kuma tarayya, sai ka ga an bijiro da batun.
Na'am.
Amma daga sauran an tashi an yi debate ɗaya biyu aka ce za a kai, mun ga abin da ya faru ai. So biyu shugaban babban bankin Najeriya na CBN, wannan suna kiran Emefiele, majalisar dattawa tana kiran shi domin ya zo su tambaye shi game da waɗannan tsare-tsare, amma kin ga ya zo?
Eh, shi Emefiele, eh. A'a.
To,
Kuma sun yi batun cewa dama a ƙa'ida ma ya kamata a ce akai-akai yana zuwa yana fahimtar ko kuma yana zuwa yana sanar ma majalisa ƙa'ida na abubuwan da suke tafiya, ba ma sai sun buƙace shi ba, wanda aƙalla aka ce ko da wata uku uku ya kamata a tsari na dokar ƙasa yana zuwa yana ba su wato jawabin halin da ake ciki game da wannan abu.
yanda dai da su ta yadda to To ba mu ga hakan na faruwa ba. To barin an sami ki tambaye ki.
Tunda sun Na'am.
Abin da nake so in ce a nan shine su waɗannan wakilai tabbas kamar yadda na faɗa ɗazu zan sake maimaitawa.
Na'am.
Abin da ya kamata a ce an fi mai da hankali a kai wanda talaka zai amfana da shi, za ki ga so da dama ba a ba shi muhimmanci a zauren majalisar sai ƙorafi ya yi yawa, kuma idan aka yayi tashin gishirin andir sai ka ga ya mace, kuma daga ƙarshe batun ko kuma matsalan sai ka ga ta koma kan talakan. Saboda haka gaskiya akwai buƙatar su gyara yanayin yadda suke yin aikin domin abin da suka je yi wakiltan wannan talaka ne ɗan Najeriya.
To, Malam Abdullahi, to masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin Mahangar Unity. Bari mu je hutun rabin lokaci wanda in muka da za mu ɗora a cikin shirin. Ku dakace mu, muna dawowa.
Likitan Unity shiri ne da muke tattauna batutuwan da suka shafi kiwon lafiya, inda muke gayyato muku ƙwararrun likitoci tare da masu faɗa a harkan kiwon lafiya domin wayar da kan jama'a akan abin da ya shafi kiwon lafiya.
Ciwon hanta nau'in B.
Siga da maiƙo a cikin kayan abinci.
Mu sani lafiya jari ce, sannan ita ce ginshiki kuma tubalin kowace ingantacciyar al'umma.
Bare ya kawo ma tarnaki a harkar lafiya.
Har wa yau, matakin farko na kula da lafiya shine samun sahihi, ingantacce kuma nagartaccen bayani akan abin da ya shafi kiwon lafiya. Ku kasance tare da ni Jamil Abdullahi Maza da shirin Likitan Unity, wanda zai ringa zuwa muku duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 2 na rana, maimaici kuma ya biyo baya duk ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 8:30 na dare. Ku kasance da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Sai muna da lafiya za mu yi walwala duniya.
Kasance da Unity TV domin labaru akan al'amuran yau da kullum. Unity TV, murya cikin nazari.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin namu na Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da baƙonmu, wato ɗan jarida mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, Malam Rabiu Abdullahi. Malam Rabiu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Malama Khadija, barkanmu, masu kallon mu barkanmu da dawowa.
To masu kallon mu, mun sha jawabai tare da sharhi tare da shi bakon namu Malam Rabiu. Sannan Malam Rabiu, kafin mu je ga maudu'in mu na gaba, yaya kake ganin wato karɓuwar su wa'annan sabbin kuɗaɗe a gurin al'umma ma? Karɓuwar su, yaya jama'a suka karɓe su?
To Malama Khadija, al'umma sun kasu kashi biyu game da wannan kuɗaɗe. Akwai waɗanda hira da su da na yi suna nuna min cewa ai su kuɗin masha Allah ya musu.
Na'am.
Akwai waɗanda kuma na ga suna ƙorafin cewa, akwai wanda ma na ji duk da dai an yi shi cikin raha yana cewa fa wannan kuɗin idan ka ɗauki auduga fara ka riƙe kana gogawa za ka ga kamar dai an je an tara su ne da sauransu. To amma gaskiya kuɗin Najeriya a duk duniya yana daga cikin kuɗaɗe wanda in ka kalle su ma suna da kyau. Sai dai na ji waɗansu suna nuna cewa quality,
Wato nagarta, ingancinsa
nagartan ingancinsa zai yi wuya ya iya kai waɗanda tsoffin na da, domin kuwa tun daga yanzu idan ka taɓa shi a hannu za ka iya gane.
aka sauya.
Tabbas ita babban bankin Najeriya ta yi ƙoƙari wajen yin waɗannan kuɗaɗe, domin duk hanyar da za a bi wajen iya tantance jabu da ka yauwa ta yi ƙoƙari wajen wannan.
Yin jabin, eh.
Sa'an nan kuma idan ka kalle shi abu ne wanda kuɗi dama abin sha'awa ne, balle kuma idan an ƙayata shi da wani launi ko kuma wani abu mai kyau.
Gashi ba mu da wani dogon lokaci, amma ka yi batun jabu, tantance jabu. Malam Rabiu, shi wannan kana ganin shi in ba wanda ya san ma ya ake tantance jabun ba, musamman mutanen da ba su da wayewa sosai, ya kake ganin za su
Kin gani dole zan koma kan ansar da na bayar ɗazu.
na ilmantar?
Akwai buƙatar wayar da kai na cewa okay, yaya ne ma ya kamata shi ɗan Najeriya talaka ko kuma a'a mutum wanda yake can ƙauye zai iya gane jabu daga mai kyau.
Eh.
Domin ranar ina ganin wani a TV yana ya ɗaga a social media cewa ga jabu ga mai kyau. In ba kai wanda ka nutsu ka san bambancin da ke tsakaninsu ba, ko kuma a'a ka karanta bayanai wanda ita babban bankin Najeriya na CBN ya yi game da kuɗaɗen yadda za a iya gane jabun, ba lallai ne ka iya ganewa ba, kuma za a iya faɗawa.
Sannan kuma yawwa, to sannan kuma Malam Rabiu, yanda gashi an fito da su sun fara shigowa, kuma akwai 'yan damfara wanda daman su a shirye suke. Wani mataki gwamnati ta ɗauka na ganin cewa wa'yancan ba su fara shiga hannun jama'a kafin nasin su shiga ba?
To a zahirance ni ban ga wani mataki ba, dai an yi wayar da kai ɗin game da yadda za a iya gane mai kyau da jabun, to amma wayar da kan bai kai inda zai zama ya karaɗe ko ina ba.
Har ya isa.
Ta nan ne nake ganin gazawar wasu daga cikin hukumomin gwamnati wanda alhakin su ne wayar da kan al'umma game da abin da ya shafi harkokin da gwamnati take yi.
Kamar wasu hukumomi.
Misali kamar idan muka zo ma'aikatar watsa labarai da sadarwa, za ki ga akwai buƙatar, ba lallai kawai don an soki gwamnatinku ya zama shine dalilin da zai sa kullum kana kafafen watsa labarai wajen ƙoƙarin gyara harkokin da gwamnati.
Na'am.
A'a, akwai tsare-tsare na gwamnati da ya kamata ita wannan ma'aikatar tana fitarwa a ko da yaushe wajen bawa al'ummar ƙasa bayanai game da tsare-tsare da harkokin gudanarwa na gwamnati.
Eh.
Baya ga ita ma'aikatar da kanta Ministry of Information ɗin
National Orientation.
akwai National Orientation Agency wanda hukuma ce wanda ta wayar da kan al'umma.
Wato shi ma. Wato an ma ƙirƙire ta ne ita wannan domin aikinta.
Aikinta kenan. To amma yanzu mu dawo nan ƙaramar hukumar Jos ta Arewa ko kuma jihar Plateau. So nawa kika ga hukumar nan ta fito tana yin wani abu domin Ko kuma ma ta dinga ziyartar gidajen watsa labarai irin namun nan, ko kuma a'a kafafen jaridu tana yi a ko da yaushe.
Tana aikinta. Eh, musamman idan batu ma ya taso irin wannan wanda yake buƙatar wayewar kan al'ummar da.
So kin ga akwai gazawa.
Sosai da sosai. To Malam Rabi'u, masu kallon mu, bari mu je ga shi kanshi maudu'in mu na biyu. Malam Rabi'u, a cikin wannan makon da muka shiga, Babban Bankin Duniya ya taɓo kanshi shi kanshi wannan batu na sauyin kuɗi na ƙasar nan Najeriya, wato ya ce batun da Babban Bankin Duniya ya shine talakawa da masu ƙananan masana'antu za su faɗa cikin mawuyacin hali. Yaya kake ganin ƙasar Najeriya da shi kanshi Babban Bankin Najeriya zai ɗauki wannan batu?
Ya kamata wannan ya zama kaman mai bacci ne aka tashe shi, da mai gyangyaɗi ne aka taɓa shi ya tashi daga gyangyaɗi.
Na'am.
Domin idan ka ji Babban Bankin Duniya ya yi hasashe, tabbas ya yi binciken shi ne kafin ya fitar da wannan rahoton, wanda yake nuni da cewa masu ƙananan sana'o'i su ne za su wahala da wannan sauya kuɗin. Tabbas idan muka koma ko jawabin da muka yi da tattaunawar da muka yi a baya, mun ambato cewa daga cikin tsare-tsaren akwai batun da gwamnatin tarayya ta bayar ko kuma Babban Bankin Najeriya na cewa za a taƙaita amfani da kuɗaɗen, wanda wasu da dama dole sai sun yi wannan kafin harkokin kasuwancinsu.
Sosai. Amfani da
Misali, waɗannan da muka ambata cewa sukan je ƙauyuka ne su je su siyo dabbobi, kayan abinci da sauransu, kuma jarin nasu duka bai wuce ƙila ko 'yar 100,000, 200,000, 300,000, su je su siyo wannan makon, wani mako suka.
dabbobi, kayan abinci,
Akwai waɗanda sun ta'allaka ne akan ci harkokin kasuwancinsu zuwa cin kasuwannin ƙauye. Na san mutane da dama wanda yau yana kasuwan nan, gobe zai wuce kasuwancin.
kuma gobe.
Yana da lokacin da zai je ya saka kuɗin nan a banki ko kuma
Kuma Malam Rabi'u, kuma in suka je kasuwar ƙauyen ma ai in ka lura ba a gun mutum ɗaya
ake yin wannan harkokin ba. Duka waɗannan kin gani dole zai taɓa harkokin kasuwancinsu, waɗannan ƙananan masana'antu kenan. Yanzu mu duba yanda aka samu albarka tare da ci gaba a game da abin da ya shafi harkar sana'ar nan ta cire kuɗi da tura kuɗi na abin da ake kira POS.
Eh, wanda za ka POS, eh.
Duk kusan lungu da saƙo za
Eh, in ka je ƙananan hukumomi ma dai ba ruwansu ma da maganar bankin, za ga banki ɗaya, biyu.
banki. To amma su kansu akwai taƙaita musu gudanarwansu da wannan tsari zai yi. Duba da tsarin da aka fara fitowa da shi na cewa ba za ka iya cire sama da 100,000 ba a matsayinka na mutum guda.
Eh,
Sannan kuma ba za ka iya
cire sama da 500,000 ba a matsayin kamfani.
To kin gani ta nan gefen ire-iren waɗannan masu sana'o'in akwai wanda jarin nashi dama nawa ne a wannan harkar.
Kuma yawwa Malam Rabi'u, ka ɗauko wannan batu, duk da an samu sauyi a ciki amma dai akwai adadin da kamfani ko kuma wato mutum in zai cire sai ya ba da wani kaso. To wannan kason yaya kake ganin shi a gurin kamfanin?
Gaskiya idan muka duba irin riba da ake ci dama, ko kuma a'a yanayin yanda tattalin arzikin kusan ana yin hannu baka hannu ƙwarya ne.
Na'am.
A ce idan za ka cire sama da wannan 100,000 sai ka ba da kaso 5 na 100,000.
Mm.
Nawa ne kaso 5 ciki idan za ka cire 100,000, bayan ka cire 100,000 kana so ka ƙara cire wata 100,000, aka cire sai ka cire kaso 5, kaso 5, 5,000.
Sai ba da kaso 5, sai ka ba da 5,000 kenan.
To a ce duk 100,000 za ka cire 5,000, 5,000, 10,000.
Eh. Ka ba da, eh.
A duka sana'ar taka nawa kake samu riba?
To ƙarshe kuma wannan kuɗin dole ka mai da shi kan me? Shi sana'ar domin sai ka ƙara kuɗin.
Sana'ar ka. To kin ga kenan za mu samu abin da ake kira hauhawar farashin kayayyakin masarufi.
Fara. Eh. Su kuma kamfaninnika da aka ce ma kaso 10 za su bayar.
Su ma masu kamfaninnika yawanci su suke sarrafawa tare da yin waɗannan kayayyakin masarufin, su ma za su ƙara.
Kaso 10 su kuma za su ƙara.
Kaso 10. To a ce a cikin 500,000 ka ba da kaso 10, nawa ne kaso 10 na 100,000? 50,000.
Ƙwarai da gaske.
To
Ina wannan 50,000 ɗin za ta koma?
za ta koma kan talakan da za in aka sarrafa abin zai biya.
To wannan batu dai wani batu ne da ake tunanin.
To ina ganin akwai buƙatar ita Babban Bankin Najeriya da ma gwamnatin tarayya su ƙara duba wannan batu, sa'annan su yi nazarin menene mafita domin a samu. Lalle akwai buƙatar a zauna a tattauna a samu maslaha, domin idan muka duba halin da talakan Najeriya yake ciki, tabbas idan aka ƙara mai ƙunci Akan wanda yake ciki, to za a iya samun wata matsala wanda ba ma fatan haka.
To gashi kuma a tsare-tsare, kamar kai da kanka faɗa, masana sun ce fa wannan abin zai kawo ci gaba ne a tattalin arzikin ƙasa.
Ci gaba ne ga tattalin arzikin ƙasa domin ƙasa, a gafarce ni, ƙasashen da suka ci gaba idan muka duba za mu ga su sun yi nisa game da wannan harka, wanda hakan yakan ba da dama ga su bankunan kasancewa kuɗaɗen suna cikin bankunan ba da basussuka wa kamfanoni domin su ma su iya cin riba.
Na'am. Na'am.
Kin ga?
Wanda dai duk zai iya kawo ci gaba ne kuma ya tallafa ma, ba wai wahalar za ta koma ga mai ƙaramin ƙarfi ba ne.
A'a, a'a. Zai zama shi kanshi mai ƙaramin ƙarfin idan kuɗin yana can zai iya zuwa saboda mu'amala da yake yi da banki wajen ya yi kira ko kuma ya nuna buƙatar shi na ƙara samun bashi daga ire-iren waɗannan bankuna domin ya zo ya haɓaka kasuwancin shi, ya bunƙasa ta, sa'annan kuma ya zama ya tashi daga matakin da yake ciki na sahun sana'o'i ƙanana zuwa manya.
Ya bunƙasa, eh. Small scale, wato ƙananan masana'antu zuwa manya-manyan masana'antu.
Manya. To amma kuma kuɗin sai ya zama baya nan a can. To kin ga kenan akwai ci gaban da ya kamata a yi amfani da wannan tsarin wajen amfana da su. To amma kuma za mu iya cewa kamar matsalolin da suka dabaibaye shirin sun fi shirin, kamar rijiya ne ta ba da ruwa guga amma kuma ya hana.
Ƙwarai da gaske, domin kan matsalolin in za a lissafa su ma sun wuce gaban abubuwan da muke tattaunawa a yau.
Sun fi amfanin. Tabbas.
To Malam Rabi'u, bari mu je ga shi kanshi maudu'in da muka ce za mu ƙara tattaunawa a yau duk da lokacinmu ya tafi sosai. Batun ƙarancin man fetur a Najeriya. Gashi nan dai za a iya cewa har mun kai 28 ga shi watan nan na Disamba. Makonni 2 da suka gabata, hukumar DSS ta ƙasa ta zauna tare da masu ruwa da tsaki, wato kamfanin man fetur ɗin Najeriya da kuma dillalan man fetur, inda daga ƙarshe shi saka mai magana da yahun hukumar ya fito ya shaida ma manema labarai cewa sun tattauna batu da dama, wanda kamfanin NNPC a jawabin shi mai magana da yahun hukumar DSS ya ce kamfanin man fetur ɗin Najeriya ya shaida musu cewa akwai fa wadataccen mai a ƙasa wanda zai ishi 'yan Najeriya kafin ma bikin Kirsimeti har ma zuwa bikin Kirsimeti, amma kuma har ila yau ana fama da wannan matsala ta man fetur.
Gashi an yi bikin Kirsimetin da kike tahowa ba ki ga layin mai ba?
Na'am. Na ga layin mai wanda a hanya ma dai ni ƙarshe sai mashin na hau mai ƙafa biyu na ƙaraso.
Saboda?
Titi ya cunkushe saboda masu buƙatar mai saboda layi.
Saboda To kin ga a nuna miki cewa kenan wancan maganan ya zama ƙanzon kurege. Domin ya ambata cewa akwai wadataccen mai wanda zai kai
Baya.
har bayan bikin Kirsimeti har zuwa sabuwar shekara. To ina yake? Ina matsalar take?
Sannan Malam Rabi'u, bayan wannan su hukumar DSS ɗin sun ce sun ba da awa 48 kafin su ɗauki, in ba haka in ba a wadata ba, man bai wadata ba, za su ɗauki mataki. Yau mun samu ba awa 48 ba, muna cikin kwanaki na 14 kenan, domin ko in ce 13 sun yi wannan batu ne a ranar Alhamis ɗin mako 2 da suka gabata.
To Malama Khadija, kin yi tambaya kin ba kanki ansa. Domin kuwa maganansu ya zama kenan mu koma kan wancan batu da na gaya miki cewa wani lokaci idan abin ya taso ya yi zafi sai a yi tashin gishirin andar. Wa kika ga an hukunta? Kin ga wuce gidan mai ɗin da ake siyar da mai, kin ga babu mai a farashin gwamnati, amma a gefe ɗaya kina zuwa za ki ga 'yan bumburutu da shi.
Ai
Kin tambayi kanki ko kuma talakan Najeriya ya tambayi kanshi ina shi ɗan bumburutun yake samu?
yake samun mai.
Ina hukumomin da alhaki ya yi rataya a wuyansu wajen tabbatar da cewa in aka ɗauko man daga depo tabbas a zo a sauke shi a gidajen mai wanda za a siyar da shi akan farashin gwamnati, sun tabbatar cewa idan an ɗauko shi akan kawo shi wannan gidajen man? To kin ga ba a yi, saboda haka matsalan za ta ci gaba matuƙar gwamnati ba ta ɗauki matakan da ya kamata ba ko kuma ta tursasa hukumomi waɗanda alhakin hakan ya rataya a wuyansu wajen su yi abin da ya dace.
Kuma Malam Rabi'u, baya ga su 'yan bumburutu da kataɓo, a gidajen man ma ba a siyar da mai akan farashin gwamnati na naira 179. Wai ina gizo yake saƙa?
Waɗansu kin taɓa ganin hukumar nan da take zuwa ta lura da yanayin yadda ake siyar da man wacce ake kira DPR?
A kwanakin nan da ake wahalan mai, ban ga su DPR ba, amma garin yawon bincike na ga su wato Motocin NUPENG, wato ƙungiyar masu National Union of Petroleum and Natural
Ma'aikatan
man fetur da su kuma gas. Sai na gansu a wasu gidajen mai. Za ka ga gidajen man kuma an rufe su, amma ba zan faɗi gidajen mai ba. Na ga gidajen mai da dama wanda da daddare kuma sai in ga ana sai da mai ga ɗaiɗaikun mutane, ɗaiɗaikun mutane har a kusa inda nake. To kuma ina ganin su har wutar nake cewa, to wai me mutanen nan suke yi ne tsakaninsu?
Abin da suke yi shine ana karkatar da man wa waɗannan 'yan bumburutun. A maimakon a sauke a siyar da shi a farashin da gwamnati ta saka, sai a siyar. Shi sa nake gaya miki babban matsalan ta fara ne daga kan gwamnatin tarayya wajen maimakon ta tursasa wa hukumomin da ta ƙirƙira da kanta domin su tabbatar da cewa an gudanar da harkar ɗauko man da ma sauke shi da siyar da shi a gidajen mai, an tabbatar an yi hakan. Amma yanzu kina fita, maimakon gidan man da suke siyarwa naira 178 ɗin ko 180 ko 160 da 185 ɗin, za ki ga babu. Amma akwai gidajen mai wanda kina zuwa yanzu za ki sayi lita 300, 310, 290.
Za ka siye shi 300, 250, ɗari.
Jiya da daddare.
Kuma wanda wannan matsaloli suna zuwa ne su taru mashi talaka, saboda me? Magana kuɗin mota.
Da nawa kike hawa mota?
Da ni in na hau mota naira 70, naira 50 dai ake kani nan, amma a kwanakin nan ma so da yawa ma an ka hau ma naira 100 za a kai ka inda za ka je.
To.
Sannan kamar babur da na ce za a ɗauki ni naira 100, yanzu an ɗauke ni ma sai a ce 150. Akwai wanda ma na tara ɗazu ya ce 200 zai kawo ni.
To kin ga duka wannan tashin ko saboda siyan mai da yayi da tsada, ɗaya kenan. Na biyu, bai tsaya akan fa sufuri ko tafiya nan da can ba. Su kansu kayan abinci, ki duba lokacin da muke, lokacin da an gama girbin kayayyakin amfanin gona kenan da ya kamata a ce ok, in da an sha wahalan kayayyakin abinci, wannan lokacin ya zo an samu girbi mai kyau duk da ambaliyar ruwa da aka fuskanta, amma an samu girbi, abinci ya sauka.
Sosai da An same su a wadace. A wasu yankuna.
To amma kin ga ya sauka? A'a, saboda farashin mai da ya gagara daidaita ta yadda talaka zai siya ya zuba a motan shi ya yi dakon wannan kayan ba tare da ya ƙara wa wanda ya je a kawo shi kasuwanni da sauransu a yi kasuwancin shi ba.
Ya kai shi kasuwa. To akwai batun su hukumomi, wato majalisun dokoki na ƙasa. Su ma sun tsawatar a kan wannan batu, amma har yanzu ba a ɗauki wani mataki a kai ba.
Na gaya miki za mu iya kiran tsawatarwansu kamar haushi ne wanda kare idan ya hangi wanda bai sani ba yake yi.
Da ya wuce kuma.
Idan ya yi in ya wuce ya tafi, a'a, in ya tafin ya bar wannan ƙofar gidan da ake ba a so ya shiga, gidan masu karen, in ya je gaba zai shiga wani gida ne ko koya, a'a, shikenan an manta, ba za a duba shin wane ne wannan ɗin, me yasa karen yake haushi, zo mu bincike ka malam, me ka zo yi unguwan nan da sauransu.
Shi shugaban ƙasa na Najeriya ba shi da labarin abubuwan nan da suke faruwa ne game da shi wahalar man fetur ɗin da ake fama da shi a ƙasa?
To ai ba a ofishin shi nake ba, ba zan sani ba, amma so da dama in mai magana da yawun shugaban ƙasa ya zo yi magana, tamkar shugaba ne ya yi magana. Sai mu iya cewa yana sane kenan ko kuma bai mai da hankali kan a yi abin da ya kamata ba.
Na'am. To Malam Rabi'u, godiya ta musamman da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci a cikin shirinmu na Mahangar Unity. Masu kallon mu duka-duka, a daidai wannan gaba za mu ja labulen shirin namu na Mahangar Unity, inda yau muka samu bakuncin mai sharhi kuma ɗan jarida akan al'amuran yau da kullum, Malam Rabi'u Abdullahi. Mun gode sosai, da fatan duk sanda muka buƙace ka a cikin shirin namu na Mahanga za ka ansa kiranmu.
Cikin yardar Allah, na gode Malama Khadija, masu kallo sai wani lokaci.
To a madadin dukkanin ɗaukakin ma'aikatan tashar Unity TV, ni Hadiza Ahmad Hassan nake cewa ku kasance tare da mu a ranar Juma'a domin jin mu ɗauke da wani shirin namu na musamman. Kar ku manta shirin Mahanga zai dinga zuwa muku ne a duk ranakun Litinin, Laraba da ma Juma'a a wannan tashar tamu ta haɗin kan al'umma Unity TV. Bissalam.
Unity TV.